Akwai yunwa sosai a wani ƙaramin ƙauye ana kiranta Madubi. Saboda tsabar yunwan, 'yan ƙauyen ba su da taimako tsakanin juna da imani. Ai ko kowa na ta kansa a wannan ƙauyen. Shalaba 'yar maraya ce, tana zama da kakanta, ta rasa iyayenta tun tana shekaru 2. Suna lallaɓa kansu a ɗan ƙaramin ɗaki da ko ƙofa ma bai da shi. Kakanta ta tsufa sosai, ba za ta iya ko aiki ba, duka nauyin ci da shansu yana hannun Shalaba. Ita ko Shalaba, da shike ba su da kuɗi, aikin da take yi shi ne ta je gonakin mutane ta taimake su, duk abin da suka bata da shi take samu su yi rayuwansu da ita da kakanta. Wani rana Shalaba ta faɗi rashin lafiya, ta kasa ta tashi ko daga gado. Magana ma ya gagare ta. A wannan lokacin kakanta ta san wannan abun dole ta tashi tsaye ta je ta nema masu abin da za su samu su ci. Ana kiran kakan Shalaba Mama Wani. Mama Wani ta tashi ta nufi kasuwa, ta ce bari ta je ta yi bara, ta gan ko za ta samu abin da ita da jikanta za su samu su ci. Tana kaiwa kasuwa sai ta haɗu da wata mata, ana kiranta shugaban matan kasuwa, tana saida tumatir. Mama Wani na ganinta sai ta durƙusa a gabanta, ta miƙa ɗan kwanonta. ‘Yata, don Allah na roke ki, ki taimaka min. Ko ni na ce miki na ci na sha ne? Shugabar matan kasuwa ta amsa. Na san akwai wahala a gari, ko tumatir ɗaya ne, don Allah na roke ki. Suna cikin magana sai tsohuwan ta miƙa hannu ta ɗaga tumatir ɗaya. Ku zo, ku zo ga barauniya, ku zo, ku zo ga barauniya, shugaban kasuwa ta fara ihu. Kamin a san me ake ciki sai jama'a sun taru. Ai tsohuwan nan barauniya ce ta yi min sata, ku zo don Allah ku taimake ni. Jama'an da suka taru ba su tsaya su ji me ake ciki ba, kawai cikin yunwa da cikin haushi sai aka jawo taya aka sa wuta. Mama Wani tana ta rantsuwa ta ce musu ita bata ɗauka komai ba, amma babu wanda ya bata kunni ko a ji me take faɗa, kawai sai aka ture ta cikin wutan aka ƙone ta. Kun san inda akwai yunwa, mutane suna da rashin haƙuri da hankali. Ana cikin wannan sai wata yarinya ta gudu ta je ta kira Shalaba, ta ce mata ta taho ta zo ta ga me ke faruwa da kakanta a cikin kasuwa. Shalaba na kaunan kakanta sosai, da ta ji abu na faruwa ba ta san inda ƙarfi ya zo ba, ta tashi ta ruga da gudu sai kasuwa. Tana kaiwa ta ga tayoyi da wuta na ci, mutane sun kewaye ana hayaniya ana nan ana ta maganganu. Shalaba ta faɗi tana ta birgima, mata sun zo sun riƙe ta ana ta ba ta haƙuri. Haka suka kashe Mama Wani, aka bar Shalaba daga ita kaɗai sai ita a nan duniyan nan. Maganan ya kai kunnen sarkin ƙauyen, amma su matan kasuwan sun goya bayan shugabar matansu, sun amince ai ita tsohuwan ta yi sata. Kuma sarki ya san wahala da yunwa da kowa ke ji da shi a garin nan. Halin da mutanen ƙauyen Madubi sun aikata ya ba Shalaba mamaki da tsoro. A ranan ta ce ma kanta, wa'innan mutanen ba za a iya rayuwa da su ba, akwai mugunta da rashin ƙauna. In Allah ya yarda a ranan ta kwasa kayanta ta bar ƙauyen ta rabu da su. Bayan kwana 2, shugabar matan kasuwa ta shiga leba, an kai ta asibitin ƙauyen da ke kusa da kasuwa. Ba da daɗewa ba, sai aka gan ma'aikatan asibiti sun fito da gudu cikin kasuwa. Mai za a ji? Wai shugabar matan kasuwa ta haifa babban ɓera. Ɓera?
A ƙauyen Madubi? Ya haka? Da yawa sun yi tambayoyi. Sai magana ta baza gari. Abin mamaki, mutane sun taru gaban asibiti ana ta maganganu. Daga masu dariya da gori sai masu cewa ai ita mayya ce. Kwana 2 kuma sai wata ta sake haihuwan ɓera. A lokacin ne aka san akwai damuwa a ƙauyen Madubi. Mata masu ciki sun shiga damuwa da fargaba saboda duk mace da ta haihu a lokacin ɓera take samu. Ko shi sarkin garin Madubi ya kasa ya yi bacci, ya kira su dattijon ƙauyen su yi shawara su san matakin da za su ɗauka game da abin da ke faruwa. Suka ba da shawarwari daban-daban, sai aka kira wani babban malami na ƙauye da ke kusa da su. A nan ne aka gane haihuwan ɓeran nan la'ana ce da ke bin ƙauyen Madubi. Kuma tsohuwan da suka kashe tana da gaskiya. Garinsu ba zai taɓa samun salama ba sai dai idan jininta ya gafarta masu.
Jini kuma? Ta yaya za mu samu jinin tsohuwan da ta riga ta rasu?
Ai ba lallai sai jininta ba, za a iya nemo jinin wani daga zuriyanta, ko kuma idan tana da 'yan uwa a gari, in ji malamin. Sai dattijo ɗaya ya tashi tsaye ya ce, ai jikanta ta bar ƙauyen nan tun abin da ya faru. Kuna gan ita jikan nan za ta yafe mana da abin da muka yi ma kakanta? Sai sauran da suke wurin suka girgiza kai, sun san gaskiya ba su kyauta ba. Sai malam ya ce masu abin da za su yi, za su nemo ta su roke ta, kuma dole jininta ya hadu da jinin sarautan ƙauyen nan kamin za a iya samun fansa da salama. Bayan zaman nan sai sarkin garin ya kira samarin ƙauyen ya sa su shiga su garuruka kusa da su a je a nemo Shalaba. Matan ƙauyen kuma kullum suna gaban fada suna kuka suna roƙon sarki a nemo masu hanyar da za su fito daga wannan halin da shike har yanzu mata suna kan haihun beraye. Sati 2 ya wuce ana kan neman Shalaba ba ga ko alamanta ba. Har wasu matan daga ƙauyen Madubi sun ce za su haɗa kai da mazan su bi su cikin daji duk a cikin neman Shalaba. Sai bayan wata 2 na kai da kawa aka samo ta a wani ƙauye mai nisa daga ƙauyen Madubi. 'Yan ƙauyen sun karɓe Shalaba da hannu biyu bayan sun ji labarin abin da ya faru da ita da kakanta. Sun nuna mata ƙauna sosai, ita ma ta taimaka musu sosai a ƙauyen. Tana koya ma 'ya'yansu karatu kuma tana taimake matan garin sosai. Saboda wannan halin, matan ƙauyen suna ƙaunanta sosai, duk ci da shanta yana hannunsu. Wasu mutane daga wani gari sun ce suna neman ki Shalaba, sun zo daga wuri mai nisa, ko za ki leka ki ga ko su waye? Wata mata ta faɗa mata. Daga wani gari? Su wa suka san ni? Abin ya bata mamaki. Tana fitowa wa za ta gani? 'Yan ƙauyen Madubi.
Sun durƙusa suna roka. Shalaba ta ja tsaki ta shiga ciki, ta ƙulle ƙofa ta ƙi ta buɗe. Ana ta roka ana ta ƙwanƙwasa ƙofa. Har sai da 'yan sabon ƙauyenta sun sa baki. An roke ta amma duk da haka ta ƙi ta yadda.
'Yan Madubi sun koma sun faɗa ma sarkin garinsu Shalaba ta ƙi dawowa. Kuma duk da roƙon da suka mata ta ce Allah kiyaye ta dawo ƙauyen Madubi. Mata suna ta kuka a gaban faɗin sarkin Madubi. Sarki ya rasa abin da zai yi, kuma duk su dattijon garin kowa ya rasa abin da za a yi. A lokacin da sarkin ya ga abin ya gagare kowa, ya ce to shi da kanshi zai je ƙauyen ya nema Shalaba ya roƙa gafara.
Wasu sun ce a matsayin sarki bai kamata ya je ya roka ba. Wasu kuma sun ce gaskiya da shi ne shugaban garinsu ya kamata shi ya je. Shi kuma yana tausaya ma mata da shike ya gan har yanzu ana kan haihuwan bera, wasu ma sun daina neman haihuwa. A ranan Shalaba na bacci, sai aka zo da gudu aka ce, "Shalaba, sarkin ƙauyen ku fa ya zo garin nan." Abin ya bata mamaki, ta firgita, ta tashi ta zauna a saman gado. Sarkin Madubi? Abin ya bata mamaki, ya za a yi a ce sarki da matsayinsa shi da kansa ya zo ya ganta. Tana fitowa sai ta ga sarkin ƙauyen Madubi a gwiwansa yana rokanta gafara. Abin sai ya taɓa zuciyanta, ya za a ce sarki da matsayinsa shi a gwiwansa yana rokanta, ita 'yar wace, ita 'yar talaka, 'yar maraya da ba ta da kowa. Sai ita ma ta durkusa, ta ba shi girmansa, ta ce masa idan Allah ya tashi, a matsayin shi sarki kar ya durkusa mata. Ta san abin da suke ciki kuma ta yafe su. Ya yi mata alkawali idan sun koma ƙauyen Madubi za su ba ta rayuwa mai kyau kuma za ta aure ɗan shi. Ya bayyana mata ita kaɗai ce za ta iya cece ƙauyensu daga halin da suke ciki. Kuma ya zo da kyauta mai yawa ya ba ƙauyen da suka riƙe ta, ya nuna su ma sun gode. Shalaba ta yadda ta koma ƙauyen Madubi da sarkinta. Da sun kai ƙauyen, mutanen ƙauyen ana ta murna, ana ta buga ganga, yara da manya, tsofaffi da masu kurciya. An yi murna a ƙauyen nan har dare. Washe gari aka haɗa babban biki. Ita Shalaba ta auri ɗan sarki, a nan suka yi rayuwansu. La'anan da aka sa ma ƙauyen a nan ta ƙare. Ina so in muku godiya da kun saurare ni har ƙarshen labarin nan. Labarinmu mai zuwa ana kiransa Tela Mai Rigima. Wanda ba su riga sun yi subscribing ba, ku bi ni a tashan nan. Kullum za mu dinga sake muku labarai masu daɗi. Ranar Juma'a da Laraba a ƙarfe na 4. Kuma ku yi liking, ku yi commenting in san tunaninku a kan su labarin nan. Wanda kuma tun da su subscribers ina ne, ina so ku sani ina kaunanku, na gode sosai da kullum kuna zuwa ku ji labarina. Na gode. Bye.